Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sai kasancewa da ku a cikin shirin Ma'aitar Kairi. Kamar ku na mako, a wannan makon matini babban malamin namu a Shak Malam Alan Abba ya shigo zauren yaɗa shi na mai zuna domin gabatar da wannan shiri mai albarka. Akan kallahu, barka da haka.
To, barkanmu dai, Malam Musa.
To, sai ni Musa Zangina Adam da nake riƙe da akalar shirin. Kuma a shirin suka gabata tare da malam yana bayani ne akan kurakuran ma'aurata a cikin zamantakewa su. Mun je da malam ya gayo mana gaɓoɓi da dama a cikin wannan shiri da ya gabata. Yau ma gashi malam ya sake shigo, insha Allah za mu ɗora. Akarmakallah. Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai godiyar Allah ko?
Alhamdulillah, akramakallah.
Me ta faɗa dai.
Shi ne fa.
Kuma muna ganin amfanin godiya, Malam Musa.
Masha Allah, sosai ma ku, akramakallah.
Allah kara mana lafiya da zama lafiya.
Amin ya Allah, amin ya Allah, akramakallah.
Kafin mu kutsa, Malam Musa.
To, akramakallah.
Akwai ɗan jan hankali ne.
To, ya dace fa.
Cikin masu sauraron mu. Wani ɗan uwa ya ba da shawara.
To, akramakallah.
Saboda wani abu da ya lura yake yawan faruwa. Shine yara ƙanana da suke rungumar Alƙur'ani.
To.
Tare da cewa yaran ba wai hakurin ba.
To.
‘Yan makarantun Islamiyya ne.
Haka, ƙwarai kuwa.
To wai kuma an ce a ajujuwansu babu laifi su ɗauko Alƙur'ani, ko kuma an matsa musu sai sun zo da cikakken Alƙur'ani.
Tafa, wata sabuwa. Haka.
To ya ce ya ɗan kewaya ya zagaya duk ya ga ire-iren waɗannan abubuwan.
Haka suna faruwa.
To ya ga ya kamata a ja hankalin iyaye da malamai. Ita nasiha tana nan akan kowa, malam.
Haka abin yake a karwa
Sha'anin ɗaukan Alƙur'ani ga babba ma yana da tsari.
Ƙwarai kuwa.
Ballantana ga wanda yake yaro ƙarami.
Gaskiya.
Wanda yake bai balaga ba. Sannan a bar shi ya dinga kinkimar Ƙur'ani, Malam Musa.
Kici kici gashi nan.
Wanda kaga malam mai Akhdar yana faɗin wasabi fi masal Qur'an kal kabir.
To.
Ce ga mafa da shafa Alƙur'ani na yaro ƙarami, hukuncin sa kamar hukuncin babba ne.
To.
Amma idan ka tura shi yanzu malamin ya ce masa ya je ya rungumo.
To.
Ko babansa ya ce ɗauko.
To.
Ko babarsa ta ce ɗauko.
To.
To wal ithmi ala munawilihi lahu.
Shi kenan.
Laifin yana kan wanda ya sa shi.
Ƙwarai kuwa, akramakallah.
To kwa dinga kinkimar zanibi yanzu ku ji da naku mamana.
To.
Ina kuma sai an yi tuliya.
Ta.
Har da gyara.
Shi ne ba, akramakallah.
A zanubin Malam Musa.
Ai ko kaga an samu matsala.
To wallahi matsala ne.
Gaskiya ne.
Tunda kaga la yahillu ghayr al-mutawaddi salatun wala tawafun wala mas nuskhat al-Qur'an al-azim wala jildaha, ya ce la bi yadihi wala bi ulin wala nahwihi illa juz'a minha shi ma lil muta'allim fihi.
To.
Ce baya halatta ga wanda ba shi da alwala yin sallah, yin dawafi, shafar wannan nuska.
Haka.
Takaddun nan na Alqur'ani. Kai ya ce kowannan gidan Alqur'anin da ake sakawa gafaka kenan ko. Kaga jildiha.
Haka.
Wannan fatar tata. To baya yiwa.
Taba.
Yace ko da hannu. Kai ko da irin karan nan ka ɗauka wannan sanda ce bari ka ɗan juya shi haka. Yace kar ka yi.
Allahu.
Wallahi malam sai ka je wani lokacin tunda kaga ita Saudiya matattarar duniya ce, Malam Musa. Ka ga wasu in suna ɗaukar Alƙur'anin a duk ƙofa ba su suke tahowa.
Allahu akbar.
Aka ɗauko ka ga yadda ake rungu ake sumbunta sa malam.
Haka.
Ana ji da shi malam. To kuma ya kamata mu ji da Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
Lalle mu bashi muhimmanci.
Sosai ba.
Mu girmama shi, mu san abin da yake ɗauke da shi alkhairi ne kuma babban abu ne a ciki.
Gaskiya.
To don haka wannan saƙon Allah ya sa ya je ga kunnuwan malamai.
Amin ya Allah.
Mata yi tun da dai akwai ɗan yanki yanki na Alƙur'ani ɗin daidai inda ake koyar da yaran to sai a ce sai su ɗauka shi ma a dinga ja musu kunne da nuna musu muhimmancin me suke riƙe da shi.
Wanda ake sai a ce
To insha Allah in aka yi haka, to in Allah ya da za mu ga alkhairi ma mai yawa.
Allah tabbata mana da alkhairi da akramakallah.
Allah ya datar da mu.
Amin ya Allah.
To idan muka dawo kan maudu'in mu, Malam Musa, Na dai ƙarƙashin wannan ma'ida ɗin ta Allah ya saka da tijo.
To akramakallah. Amin ya Allah.
Babban malami Malam Muhammad Nura Arzai.
Haka.
Ka san wato da ya zo kan ma'idan nan sai ka je ne mata wani dalla dalla filla filla, tafsili yake mata na ban mamaki mala.
Ba haka abin yake.
Eh, kullun yakan ce shi wato wannan suna yayi.
Haka. Masha Allah.
To ka bakin alkhairi malam.
Kwarai kuwa akar maka
kowa ya sako hannunsa ya ci.
Haka.
To Malam Musa, maudu'in mu ka san kurakuran nan ne na ma'aurata.
Shi ne fa.
A cikin zamantakewa.
Haka.
Zo mu zauna, zo mu saba.
Kwarai kuwa.
To haka dai ake ta fama. Amma aka yi haƙuri, ai alheri ne zai biyo baya. Jin daɗi ne.
Kwarai kuwa.
Ai nasara ce.
Gaskiya.
Rabo ne Malam Musa.
Sosai ba.
Daga nan har gidan aljanna ba.
Allah yadda akar maka Allah direct za mu
Ma'aurata su je su zauna aljanna suna nishaɗi.
Allahu.
Kuma ka ga wanda za'ana ma fi sudurihim min ghillin. Allah ya zare duk wannan bata da aka yi ta da wannan ai kaza, dama ka taɓe mai da kuɗin cefa ne na fa sai da ka rage mun fa dama. A ke da ki na baki ma amma ki mutane abinci mai daɗi ba. Kin san ranar nan na kule. To haka shiga aljanna duk babu wani.
Babu wannan akan da a wuce wannan da ai Kwarai ku Shine ras.
Allah ya zare yanzu kawai. Jin daɗi mala. Eh, za a zuba sabuwar rayuwa.
Allah yadda.
To haka ya kamata a yi ta daurewa.
Haka.
Daga nan har gidan aljanna din a ci gaba. Amma fa na faɗa maka wata mata wai ta ce wai ita.
Eh, akar kallahu.
Wai an ce mazan nan suna da mata aljanna.
Haka abin yake.
Ita kuma an ce yanzu in dai bata sake yin aure ba dan mijinta ya riga ta mutuwa. Saboda haka tare da shi za ta tashi.
To sai ba ku suna tare.
To me yasa ita ba za a canja mata wani gidan ba?
To.
Na ce anya tana son mijin nan malam.
Ah, wataƙila fa an samu saɓani a duniya. An samu saɓani a
Shi yasa kullum muke cewa a dinga bin fa'idoji na rayuwa.
Gaskiya.
Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanda za ku aura, ku auri masu nuna soyayya. Don haka duk abin nan da idan ka tashi Malam Musa, duba wadda take tsananin gararin mukara.
Haka.
Su kusan ce fa bala'ayyan soyayya ba.
Raukala da bala'i. Haka suke cewa.
Amma dai wato dai ka tabbatar da wallahi akwai so da ƙauna.
Gaskiya ne.
To in fa da so da ƙauna, Malam Musa, idan ta sai ya rufe komai ma zai taimaka. Alheri ne kawai, biyayya ce, jin daɗi ne. Wallahi za ta ba da kulawa. Amma ka zo ka tirsasa mace ka sa ta a dole, ba ta so, ka ce to ai kuɗi suna jin kowane irin yare, saboda haka in ma barbarci ne san ji, in turanci ne suna ji, In cananci ne dan canan su ma sai ya zo.
Ba abin da ba sa ji. Warai ko ya ba da kuɗin sa a so shi.
Fari, saboda haka ya zo ya nuna farinsa.
Warai ko aka raba kallon.
Ta so ne saboda fari.
To.
To ta ce ba ta so.
Gaskiya.
To dole ne ka kama gabanka.
Sai a ƙyale. Kawai.
Allah ta'ala ya sa mu dace.
Abiya Allah karɓa kallon.
To za mu tashi a wato lamba ta 70.
To a karɓa kallon.
Dangane da Yawwa.
Kura-kura ba a wata. Haka a karɓa.
Wato wata illa da wata musiba Malam Musa.
Eh, ba juri a karɓa.
Amfani da makami yayin rikicin ma'aurata.
To.
Kawai saboda an samu saɓani. Sai ka ga wai ana maganar ya ɗauko wuka. Ko ita ta ɗauko wuka.
Subhanallah.
Ko ta ɗauko taɓarya.
Za ta rafke shi.
Ka gani ko?
Haka a karɓa.
Ko kuma a'a an tunkuɗo shi daga kan bene.
Shi ke dan bai faɗo
Ko shi ya yanka. Ko kuma an ɗebo ruwan zafi.
Kwara masa.
An zuba.
Haka a karɓa.
Yanzu ran nan nake ji wani bawan Allah. Shi da alamun dai watakila babu soyayyar ma.
Kwarai kuwa. Duk sassa mata yi.
Ko kuma ɓacin ran ya riga ya kai bango.
Kwarai kuwa.
Ya ce ta dama masa kunu.
To.
Na tsamiya.
Shi ke nan ya sha.
Bata ce a'a ba. Ta je ta ɗora ruwan zafi.
To.
Shi ma ya lura an ɗora ruwan zafin.
To.
Ashe wannan ruwan zafin ba na dama kunu ba ne.
To, subhanallahi.
Salalar ya za ta dama mar.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Kawai sai ta juye mar a buta ta ajiye.
Shikenan.
Bawan Allah wallahi malam ya zo ya shiga cikin banɗaki.
Ta wannan ruwan.
Da butan nan.
Kenan an samu
Malam kawai sai kururuwar bawan Allah nan ake ji.
Dole a karɓa kallon.
Wannan wace irin musiba ce?
Babban masifa ko a karɓa
Ya za ku dinga azabtar da mutane da wuta?
Bai dace ba.
Eh?
Bai dace.
Ba daidai ba ne.
Eh.
Haka nan kaga a nan Kano ɗin fa.
Eh, a karɓa kallon.
Kana jin wani ma'aikacin NDLEA ne.
Eh.
Amma yan ta kasara shi.
Ras.
Ce malam ta watsa masa ruwan zafi. Kuma kawai saboda wai a'a kai ni unguwa a mota ya ce a'a ba mai.
To.
Sai dai in je in kai ki a mashin.
To.
A ni ba za a kai ni a mashin.
To.
Eh, to ai ka san sauran ke daɗe.
Eh,
Kuma fa an ce malamin makaranta ce wanda ya kamata a samu tarbiyya a wajen ta Malam Musa. A ƙarshe wai ɗauki kuɗin a daidaita, kaga duk abin da ya kamata ya mata ai ya mata.
Yayi.
Waya shi ranta ya ɓaci.
Akan haka.
Saboda haka daga nan dai suka samu kace na ce.
Allah kiyaye.
Har ta kai ga an fara kai wa juna hannu.
Subhanallah.
To kawai an ce ta tafasa ruwa.
Eh.
Har ma yayi gaba zai fita ne ta kira shi.
Eh.
To shi ita ma lantse za ta dama masa.
Inna lillahi.
Kawai ta kuza masa mala.
Inna lillahi.
Sai ta yi masa abin da mutanen suke faɗa wal mukhalafatu.
Inna lillahi.
Wallahi malam ta sassale mar jiki malam, kamar ni an ce duk san canja.
Subhanallah.
Kenan saboda Allah bawan Allah da yanzu da yana nan raye watakila ya hana shan miyagun ƙwayoyi ko ya kama waɗannan ƙwayoyin da ake zo a lalata mutane. Kuma yanzu ita gashi nan ta shiga nadama.
Eh, dole.
To me amfanin irin wannan?
Ba shi da wani amfani.
Abin da zai sa ki da kina nadama daga baya. Wallahi tallahi tun farko ki kanki kiyamul laili karki.
Shikenan.
Karki aikata. Ba daidai ba ne irin waɗannan abubuwa.
Sosai ko akarmakallah.
To duka yana faruwa.
Eh.
Amma duk ka san masifan nan ai ta mugu mai mugun nufi ne.
A'a akarmakallah. To.
Shedan.
A a a a a a. Shi yake shiga.
To ai ka san dama shi a gidan aure ai kwararre ne.
To.
Shi ai ya fi son ma ba nan ba, dole sai an kai ga cewa an rabun nan.
Inna lillahi.
Wannan ita ce nasararsa, babu abin da ya fi jin daɗi kamar wannan.
Haka akarmakallah.
Ka gani? To shi yasa kullum muke cewa tunda ibadan nan mai girma ce.
Haka.
Ibadan nan shedan haushinta yake ji.
Kwarai kuwa.
To ya kamata mu dinga ba mara da kunya. Mu kunyata shedan, mu nuna masa sha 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 bai iya ba kuma ba zai iya ba.
Shi da abu da ya dace.
Yawwa, to ka gani?
Eh.
To don haka shi ya saba yin kwance-kwance da yin laɓe da ƙara makuba wai menene ake cewa?
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
To, gani?
Duka. Haka
To da an giza ma'aurata wajen ɗaukar makami.
Eh. To.
To kaga kai to ai duk wanda zai ce an ya ɗauki makami saboda rigima a gidan aure, to ai wannan yana gwada lalle yayi waso da ƙauna lalata.
Ba a san wata. To. Tuni ya illata ta.
Ya illata.
Kallo. Gaskiya ne.
Ka gani?
Haka
Duk tsawon lokacin da kuka ɗauka
Ana ta soyayya ba ka baya auren.
Bayan soyayya har da so soyayya ma mallam da an kware saboda soyayya.
Duk akar bakallau. Haka.
Eh?
Haka ne akar bakallau.
Kun kira juna da sunaye da so da ƙauna babu iyaka malam Musa.
Iri iri. Wallahi ga su da akar bakallau.
Amma wai yau gashi suna dambacewa.
Eh. Da.
An yi yara a gaban yara.
To.
Ya kai duka ta kai naushi.
Subhanallah.
Ta ɗau ta kinkimo abin duka saboda haka shi ma ya ɗauko ko kuma yana sai ya nuna kwanjinsa.
Eh.
To kaga mun daɗe muna ba da shawara muka ce duk irin wannan idan ya taso kawai fita kai gaba.
Shi ke da karɓi da ita.
Sai inda dare maka kai watsi da ita. Ba shi kenan ba.
Shi da a wuce gudu ko akar bakallau.
Masifaffiya ki karata. Ba shi kenan ba.
Ta cikar ta ke da akar bakallah.
Ka gani?
Gaskiya.
A'a ita nuna ita karama ce.
Eh. Ta.
Saboda haka shi kenan in a falo ake rigimar a ɗaki ake rigima ta yi waje.
To.
Ce ala gafarta malam ba dai sai na kula ka za a yi ba.
Shi ke da.
Eh, shi ita katta ce musifaffe.
Eh, a Eh, ita ce
Ya ci kan nasa. Eh, saboda kamar ta ƙara fetur ne akan abin Ya ce ni za ki gaya wa ni din.
Akan wuta. Ta Sosai ko akar bakallau.
To sai kuma ya yunkuro. Ce dan bakin malam.
Sosai. Allah ya shi mu da shi.
To kaga ce hadda ɗaukar irin waɗannan makamai da muke magana. To ai ba kyau.
Gaskiya ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi doka akan ɗaukan makami.
To.
La yashiru ahadukum yace ila akhihi bi salah. Kada ɗayan ku ya kuskure ya ɗauki wato makami ya dinga nuna ɗan uwansa da shi.
Allah.
Ka gani fa innahu la yadri ahadukum, domin ɗayan ku ai bai sani ba la Allah shaytan yanziqu fi yadihi. Wataƙila shaydan yana nan sai tasiri wajen ɗan ƙara zungurar hannun.
To.
Saboda haka kaga da baka yi niyya ma wasa ne.
Eh, wasa ne ake.
Wannan ba wai da gaske ma ya ɗauka ba.
Haka.
A yana ɗan jujjuyawa.
Eh.
Saboda haka shi kuma la'alla yana nan kusa da ba. To sai kaga kawai shikenan sai ya danna hannun.
Allah.
Ah, to daga nan kaga sai kuma a dawo ana la ilaha illallah.
Sai a samu matsala.
Ya akai haka.
Ƙwarai ko akar bakallau.
To wannan shi yasa manzo Allah ya ce fa yaqau fi hufrat minan nari. To dan haka ga daga nan to kawai sai ya ja musu rubtawa gabar wuta.
Ƙwarai kuwa.
To sai a zunduma. To ai kaga lamari bai kyau ba.
Sosai kuwa. Lamari ya lalace.
To haka wani hadisi yake cewa idza ashara al-muslimu ala akhihi al-muslim bis salah fa huma ala jurfin jahannam.
Allah.
Ce idan musulmi ya zo yana nuna ɗan uwansa musulmi da makami, to dukkanin su ba su sani a wannan lokacin, to fa suna gabar wuta ne.
To. Eh. Inna lillahi.
Saboda haka wuri ne da za su iya rauzawa. To da haka yace fa idza qatalahu, idan ya kashe shi ɗayan aka ya samu sa'a ya kashe shi, to kharra jami'an fi yabana jami'an fiha.
Subhanallah. Eh. Allahu akbar.
Dukkan nan sai su fada a cikin ta.
Kira an samu matsala.
Na menene zaka dan makami?
Wallahi babu.
To wuka ma a bar wasa ce?
Ida.
Takobi abun wasa ne?
Duk ba Ba ɗaya.
Mashi abun wasa ne? Ko ma ya ɗauko bindiga yana jujjuyawa yana kaza da kaza, ai ka san mu ba wasa, mu na fa sai bindiga na yi wane, to da ka sai je ka ɓoye mana.
Shi kenan ras.
In dai kai mata lasisi ko?
Wallahi shi kenan sai a
Ko baka mata lasisi ba suna nan.
Za a haɗu.
Suna zagayawa kuma kaga suka kama. To kaga illa ce.
Sosai ku aka
Kuma hatta mala'iku malam, ai hadisi ya tabbatar mana tsinuwa suke ga irin masu riƙe irin waɗannan abubuwa. Al mala'ikatu tal'anu ahadukum, mala'iku suna yin tsinuwa ga ɗayan ku idza ashara li akhihi bi hadida, idan ya zama na cewa ya ɗauki ƙarfe makami yana nuna ɗan uwansa da shi, saboda haka za su yi ta tsinewa. To kaga ko me kai haka?
Babu.
A'a.
Babu wanda ya kai haka akarwa kallo.
Allah ya sauwaƙe.
Amin ya Allah. Amin amin.
Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya zo ya wuce wasu ɗansu mutane, sai gan suna irin wannan jujjuya makamai ana wasanni da su.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka.
To kuma alhali tsirara tsirara makamin yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alam azjurkum an hada, ban tsawatar da ku daga wannan ba? Ai na hana ku.
Gaskiya ne.
To ka gani?
Haka.
Ce ban hana ku ba. Fa iza salla ahadukum as-sayfa falyaghmidhu.
Allahu
Yace duk wanda idan ya zama na cewar ya kinkimu makami daga cikin ku, to ya zama na cewar makamin nan ya zura shi a cikin gidansa.
To kada ya bashi tsirara.
A ɓoye shi mana.
Haka a karɓa
Ai kaga ko kyan gani bai da shi.
Idan aka fito shi ai tsorata mutane yake. Haka.
Ka gani ko? To ko da zai miƙa wa ɗan uwansa, zai miƙa ɗan uwansa, to lalle ya zama na cewa a cikin gida yake. Tsini maimakon ka miƙa matsinin, to kar ka ba da tsini. Duk sanda za ka miƙa wuƙa, to sai dai ka juya kan.
To.
Ka miƙa kan, ka riƙe ƙasa.
To.
To shine daidai.
Allah.
Saboda wancan jin tsoron shaidan ɗin ko yana kusa.
Gaskiya.
Yanzu ka zo ka miƙa masa tsini, shi kuma sai ya tunkuɗa hannun.
Shi ke da an samu matsala.
An samu matsala kuma kaga su yan sandan nan fa ba ƙyale za su yi.
Ko a karɓa Ida tun za su caci mutum.
Bincike za su yi ko?
Su duk a ƙwarai ku a karɓa kallon.
Kuma a je kota ita fama.
Haka abin yake.
To wannan da babu kyau. In kuma ka dawo gaban nan ta abin da yake faruwa na wannan a ɗebi ruwan zafi ki kwara wa mijinki.
Wallahi bai dace ba.
Mijinki na aure, auren sunna, sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Bai dace ba.
Amma a ce za ki iya rantsa idanki saboda wai ranki ya ɓaci.
Shi ne.
Wanda dama sai da manzon Allah ya faɗa mana la taghdab, kar kai fushi, saboda ai shi fushin hadari ne dama.
To.
Dole ka yi ƙoƙari ka ga ka danne ka haɗiye.
Haka.
To amma fa wallahi a her da irin wannan fusatar wadda za ta kai mutum ya zo yana da dama.
Allah. Gaskiya ne.
Ya saboda Allah tana zaman ta lafiya, inda take kwana da kyau, gidanta da kyau, ga ta ga 'ya'yanta, ga ta ga mijinta, za ta ga danginta sanda take so, ƙawayenta za su kawo mata ziyara, kuma an ce malaman makaranta ta je ta karantar, to yau kuma tana hannun 'yan sanda.
Komai. Ras. Haka abin Haka. Kwarai ba kuwa. Haka. An sa matsala a karɓa kallon.
Su kuma sun ga bincike kaga kotu.
Tuni za a tura ta.
Ita kuma kotu in ba sa ba ta ce kurkuku.
Shi ne fata ne ta gyara hannu ita.
Saboda Allah.
Haka a karɓa kallon.
Sannan shi kuma kin kwantar da shi, 'ya'yan nan naku da zai kula da su yau gashi nan.
Yana kuce.
To kuma abu ne irin wannan babu tabbas. Mai lafiya ma yana mutuwa.
aka To.
Ballantana wanda ba shi da lafiya.
Zai iya tafiya.
Allah ta'ala ya sa mu cika da imani.
Ya Allah a karɓa kallon.
To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tu'adhibu bi azabillah.
To.
Kar ku dinga yin azaba da azabar Ubangiji, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito.
To. Haka.
Allah shi yake azaba da wuta.
To.
Wallahi Malam Musa, ko tsuntsu ba a san ai masa irin wannan.
Albashi ya karɓa.
Yanzu kazar da zaka yanka sai ka je ka tafasa ruwan zafi. Kawai ka ciccibe ta ka wurga ta.
Allahu
Ai ta ma tashi daga aiki dama, ta zama mushe ai.
Tuni ta Kallon.
Ai ba za a ci ba.
Haka abin yake.
Ka jibgi dabga, ka jibga, ka jibga. Ce na sai ta mutu a haka. Ce wai dan ka samu sauƙi bayan gara ma ka more ta. Ta mutu a haka, ta tashi daga aiki.
Kwarai kuwa.
Musulunci ya yi hani da wannan.
To.
Ba za a yi ba.
Ta.
Ka zo ka shaƙe ta ko ka murɗe mata wuya. Duka wannan ta tashi daga aiki, Malam Musa. Kuma azabtarwa ce. Idan dabba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai ce mu kula wajen hutar da ita a wajen yanka. To ya saboda Allah yanzu a ce dan adam ka zo ka ce zaka azabtar da shi.
Bai dace ba.
Kuma wuta.
Haka.
Domin wuta ce wannan. Wuta kuma kaga ai bankawa ma ɗakin ma take wuta. To duk me wannan? Duk me zai ƙara miki?
Babu ɗaya.
Duk ƙarshe dai nadama ce.
Ita ce babba.
To amma san da shedan yake angiza ta ko yake angiza shi, sai yake mai billahi lazi duk abin da za a yi a yi.
Eh. Allah.
Kuma yanzu ya aikata, kuma yanzu ne yana cewa dan Allah ya haƙuri.
Subhanallah, subhanallah.
To ka gani? To lokacin da shedan ɗin yake angiza ka duk abin da za a yi a yi, ka ce eh, an isa a yin, amma ba za a yi ba.
Ai, ba Shi ke da ciki lafiya baka lafiya.
To wannan shi yafi sauƙi. Da haka wallahi ba daidai ba ne. Kaga inna Allah ay yu'adhibu alladhina yu'adhibuna an-nasa fid dunya. Ubangiji yana azabtar da waɗanda suke azabtar da mutane a gidan duniya, kamar yadda Imam Muslim ya rawaito.
Gaskiya ne.
Dan haka ba daidai ba ne. Kuskure ne mai girman gaske.
Allah.
Ki zo ki kona ya mutu, ki je lahira, to sai Allah ya ƙyale ki?
Idan ba zai ƙyale ta.
A babu kyau.
Ba zai ƙyale ta ba.
To duka kamar yadda muke faɗa, taka tsantsan ai tsakanin ma'aurata, kalma mai daɗi, magana ta girmamawa, zaman mutunci.
Shi ne fa.
Sanin ya kamata, Malam Musa.
Shi ne fatan.
A baya yanzu shikenan, mace kawai dan kawai kun bata, ko ki dinga faɗan abin da kika ga dama, shi kanshi dan an bata da shi kawai dinga faɗan abin da ya ga dama.
Shi ne fa, akar kallo.
Allah bai yake faɗin wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Ce ka ya Rasulullahi, ka ga bayina.
Allahu akbar. Alaihi wasallam.
Ka gane ko? Idan za su yi magana da bayin nan, ga abin da za su dinga faɗa, kyakkyawar kalma, mutunci.
Shi ne abin da ake so.
Ba shine Allah yake cewa ashiruhunna bil ma'ruf ba?
Haka.
Ku zauna da su da mutunci mana. Ai da girma da sanin ya kamata. Shi fa wannan zaman fa yana da tsarin sa ba.
Gaskiya ne.
Musulunci bai ƙyale mu kara zaba ba.
Haka.
Wa kawai shikenan, ai mata ta ce sai yanda na ga dama. A ni mijina ne, wallahi sai yanda na sarrafa shi. Ai bai isa ba, ba zai kara ba. Ai dan me ma zai je ya karo? Da ka san zaka min kishiyar ka je ka auro ni.
Allahu akbar.
To da kuma wa ya gaya miki da aka halicce ki Allah bai gaya masa cewa fankihu mata balakum minan nisa'i ba?
Haka.
Allah ce ya aure abin da ya masa daɗi na daga mata.
Wallahi kuwa.
To ke kuma shikenan.
Sai ki ce ki ke kaɗai ce?
Kawai kuma Ki zo shikenan ki dinga goba masa magana.
Ida ba sai ba Haka.
Sai abin da kika ga dama. To ki zauna da shi da mutunci.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka kalmomi ya zama da cewar kalmomi na sanin ya kamata.
Su da abin da ya dace.
Su ake so.
Haka akar Haka.
Tayyibu aqwalakum. Eh, maganganun ku zamanto masu kyau.
Gaskiya ne.
Ayyukan ku zamanto masu kyau.
Haka abin
Ɗabi'un ku zamanto masu kyau. Yanda kuke so kuma a kyautata muku, to su ma ku kyautata musu.
Gaskiya ne.
To haka zaman yake. To mu sani cewa shi shedan bai da kirki, kamar yadda mun faɗa a baya.
Gaskiya.
Inna shaytana yanzaghu bainakum. Ay kullun shaytan so yake saka barna tsakanin su. Inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Allah ya ce shi fa shaytan dama game da dan adam ai mai mabayyaniyar adawa ne shi, kawai rigima ce tsakaninka da shi kawai. Baya ƙaunar ka, baya son ka, balle kuma gidan aure. Ma'aurata, wallahi ku sani shedan baya ƙaunar ku.
Gaskiya ne.
To dan haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarci annabinsa, kaga ya gaya mu'mine ma ga yanda maganganu za su dinga zama, muhawarorin mu cikin mutunci da sanin ya kamata, kalmomin mu su zama to daɗaɗa ne. To dan haka mu sani shi shedan yana nan tare da mu, kuma so yake sai ya kawo barna, so yake sai ya kawo rigima tsakanin mu, so yake duk kalmar da za ta fito sharri, masifa. A'a, to saboda haka ina kalubalanta ki, kina kalubalanta ta, wannan duk ba daga cikin shedan daidai. To domin shi shedan din ai mai mubayyaniyar wannan adawa ne, dan rigima ne. Ai tun daga lokacin da aka ce wa Annabi Adam sujjadan nan, yayi tutsu, yayi girman kai, saboda haka shi kuma ya ce ya kulla da shi da dan adam. Daga kan Annabi Adam alaihi salatu wassalam zuwa zuriyarsa gaba ɗaya ya ce wallahi rigima fafar. Ai saboda yana ganin wannan musabbabin shi ya rabo shi da daɗi. To dan haka shi yasa ya fito da adawarsa wadda take mabayyaniya da kuma wadda take boyayya.
Fili To
Dan haka burinsa ya ƙure maka gudu, ya cafke ka, ya dulmiyar da kai.
Allah ke shi, Haka.
Wallahi har ma da ke.
Duka Allah ya kiyashe mu akan kala, lokaci ya riga cin mana.
saboda haka babu wanda zai bari. To babu laifi, Malam Musa.
Sai mu dakata, sai Allah ya kai mu shirin Amin ya Allah.
gaba. Allah ta'ala ya samu dace.
To a madadin babban malamin namu Sheikh Malam Adam Abba, wanda muka kasance a cikin shirin namu na Ma'aikatar Kairi, fatan Allah kai malam kita lafiya. Ni Musa Zangina Adam da shirin na gabatar nake ta assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.